Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je 'yan bindiga sun yi garkuwa da Manjo Janar Rabe Abubakar mai ritaya da matarsa yayin da suke kan hanyar su zuwa ni biki a jihar Katsina. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon daraktan yaɗa labarai na hedikwatan tsaro ta Najeriya, Manjo Janar Rabe Abubakar mai ritaya da matarsa sun faɗi hannun 'yan bindiga jihar Katsina. Rahotanni sun nuna cewa lamarin ya faru ne a yankin Matazu yayin da tsohon hafsan sojin ke tafiya zuwa jihar Katsina domin halartar wani bikin aure. Wata majiya ta tsaro ta bayyana cewa maharan sun tare hanya da tsohon sojan ke bi tare da buɗawa mota wuta kafin su yi awon gaba da shi da matarsa zuwa cikin daji, in ji rahoton Daily Trust. An ce direban tsohon janar ɗin ya samu damar tserewa duk da cewa ya samu raunin harbi a lokacin harin. A wani bidiyo da ya yaɗu a shafukan sada zumunta, an ga motar kirar Peugeot 406 mai launi ja da ma'auratan ke ciki a harabar hedikwatar 'yan sanda da ta Matazu. Watakila kafafen yada labarai sun lura da akalla ramukan harsashen guda biyu a jikin motar, lamarin da ke nuna yadda aka kai hari. Wannan shine karo na biyu da aka samu wani mummunan hari da ya shafi tsohon babban hafsin soja a jihar Katsina cikin ɗan kankanin lokaci. A shekarar 2025, 'yan bindiga sun sake Birgediya Janar Maharazu Tsiga mai ritaya, tsohon daraktan na hukumar yi wa ƙasa hidima ta ƙasa NYSC. Tsiga ya shafe kwanaki 56 a hannun masu garkuwa kafin daga bisani ya samu yanci, kamar yadda Leadership Hausa ta rawaito. Jihar Katsina na daga cikin jihohin arewa maso yamma da suka fi fama da hare-haren 'yan bindiga duk da ƙoƙari da hukumomi ke yi na dawo da zaman lafiya. Lamarin sace tsohon janar ɗin ya zo ne bayan wani mummunan hari da aka kai ƙauyen Kiliya da ke karamar hukumar Dutsen Ma a jihar a ranar Juma'a, in ji rahoton Punch. Maharar sun kai hari ne bayan an kammala sallar Juma'a yayin da al'umma ke cikin shagulgulan babban sallah. Wani mazaunin ƙauyen ya ce mutane suna zaune suna hira bayan sallah lokacin da 'yan bindiga suka afka. Ya ce maharar sun umarci mutane su saya kafin daga bisani suka fara harbe-harbe kan mazaunan yankin da masu wucewa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.